Lura da irin yadda mata da dama a jihohin Arewa maso Gabas suka rasa mazajensu sakamakon tashe-tashen hankulan 'yan da kayar baya a baya, wanda wasu matan sun jajirce wurin shiga harkokin noma a wannan yanki. Hajiya Hawa Ba, kwamishiniyar jin daɗin mata da walwala ta jihar Yobe, ta ce wannan abin ayaba ne, kuma ta yaba ƙwarai da gaske, ta kuma ja hankalin matan da suka samu tallafi su yi amfani da shi wurin ayyukan gonakin nasu.
Saboda haka mata, ina kira duk wacce aka bata wannan taki ko hoda kwari ko kuma abin kashe ciyawa, kuwa Allah, kuwa Annabi, kada ku sai da wannan taki, ku yi amfani da shi ta hanyar da aka ce za ku yi da shi. Saboda me? Saboda an sha samun labari a baya cewa idan aka ba da tallafi sai kaga cewa an shiga kasuwa da shi, ko kuma a yanzu haka ma wasu suna fake suna jiran ku fita da shi. Don Allah dan Annabi, kada ku sayar.
Dr. Ali Ibrahim Abbas jigo ne a hukumar nan ta raya jihohin Arewa maso Gabas, ya ce babu shakka suna tallafawa ne ganin cewa an farfado da harkokin noma da ɓangarori da dama a wannan yanki.
Fatan mu a kodayaushe shine wannan tallafin da ya zo daga North Development Commission aka zauna da girma gwamna, da girma gwamna ya umarce mu da mu zaƙulo mutane da cancanta akan wannan taimako. Yau cikin ikon Allah da taimakon da girma kwamishina da Women Affairs, mun samu list na mata kuma an kawo kuma waje ga su za mu ba ku wannan kaya.
Daga ƙarshe su ma wasu mata manoma da suka samu tallafin ga yadda suke cewa.
Samu taki, mun samu abin feshi, mun gode, alhamdulillah. To mu yi amfani da shi don ya taimaka mana game da wahalar da ake ciki. Allah ya taimaka mana, Allah ya saka da alkhairi.
Na samu taki da kuma maganin ƙwari. Eh to, na yi godiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Shawarar zan ba shi ne kowa ya amfani da shi kamar yadda ake yi.
Gaskiya na samu taki kuma da feshi. Gaskiya muna musu godiya sosai sosai. Allah Ubangiji ya kare su, Allah ya ƙara tsare su, Allah ya ƙara buɗaɗa musu.
Ƙarshen rahoton kenan. Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa, Hausa Bakwai TV, daga Damaturu, jihar Yobe.